لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 4 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 34 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Wa yuqulna lil mala'ikati isjudu li Adam, haka ne ko? Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Amma za mu sake maimaita ta saboda dangantakar zance da ke tsakaninta da ayoyin da ke bayanta. Mai Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Ubangiji ce wa iz qulna lil mala'ika, tuna lokacin da muka ce da mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, gaba ɗayan mala'iku sai suka yi sujada, illa iblis, sai iblis ne kadai bai yi ba. Aba, shi ya ƙi yi sujada, wastakbara, ya yi girman kai, wa kana min alkafirin, ya kasance cikin kafirai. Lafazin kana waɗansu malamai sun fassara shi da sara, bi ma'ana sara min alkafirin, wato sai ya zama cikin kafirai. Idan aka ce ya zama kafiri, wato ya nuna da ba kafirin ba ne ba kenan. Shine abin da sa suke fassara shi haka, daidai da faɗin Allah ta'ala fasahama fa kana min almudhadin faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Kana min almudhadin yani sara min almudhadin. Waɗansu malamai suka ce lafazin kana yana nan a matsayinsa, ma'ana kana min alkafirin fi ilmin Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala dama can ya gabata cikin iliminsa, yana da sanin cewa Iblis kafiri ne. Ko da a farkon al'amarinsa an ga akwai salaha, amma a ƙarshe ga yadda ya zama ya bayyana ga mutane. Abin nan da ya bayyana ga mutane, wannan abu ne sananne a wurin Allah tun kafin bayyanarsa. Ina fatan kun fahimta. To malamai suna tattaunawa a nan gurin dangane da shi Iblis a cikin wata zurriya yake. Yana cikin mala'iku ne ko kuma wata halitta ce daban mala'ika ba? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cikin hadisi cewa khuliqatil mala'ikatu min nur, mala'iku an halicce su daga cikin haske, daga haske aka halicci mala'iku, shine sinadarin halittar su. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, aljanu ko an halicce su daga wuta. Sai ce wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum, amma annabi Adam an halicce shi daga abin da aka riga aka siffanta muku, wato abin da Allah ya ba da labari cikin Alkur'ani cewa ya halicce shi ne daga ƙasa. An gane ko? Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab, wato asalin halitta kenan ta annabi Adam alaihi salam. To kasancewar haka shi yasa sai malamai suke tattaunawa, shin Iblis yana cikin mala'iku ne? Don gashi annan an ce qulna lil mala'ika usjudu li Adam fasajadu illa iblisa, sai aka yi istisna'in Iblis daga cikin mala'iku, sai zanto shine almustasna, mala'iku kuma almustasna min. To wannan sai ta sa waɗansu malamai suke lissafa shi cikin aljannu, cikin mala'iku, cewa shi ma dai mala'ika ne. An fahimta ko? Waɗansu malamai suka ce a ba mala'ika ba ne ba, shi aljani ne, saboda suratul Kahfi ta ba da bayani, fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lil-zalimin badala. Al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa duka maganganun guda biyu ba sa cin karo da juna. Waɗanda suka ce yana cikin mala'iku sifarsa suka kalla, huwa min al-mala'ikati bi suratihi. Waɗanda suka ce yana cikin aljanu sinadarin halittar suka kalla, huwa min al-jinni bi maddatihi wa asli khilqatihi. An gane ko? Asalin sinadarin halittarsa daga abin da aka halitta aljanu aka halicce shi. Asalin surarsa ko sifar jikinsa da gangan jikinsa irin na mala'ika ne. Saboda ba cin karo da juna, inji Ibn al-Qayyim, idan an haɗa maganganun guda biyu. Wannan malaman can ɓangaren suka kalla, wannan malaman can ɓangaren suka kalla.
Ina fata an fahimta. Illa iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Wato sai girman kai bai sujada ba, dan haka ya kasance daga cikin kafirai. Allah ce
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khalaqa Allahu Adama wa tuluhu 60 zira'an. Ubangiji ta'ala ya halitta annabi Adam yana dogo mai tsawon zira'i 60. Thumma qala, sannan ya ce da shi izhab fa sallim ala ulaika al mala'ikati. Tafi ga wani adadi na mala'iku can ka je kai musu sallama. Fastami ma yuhayyunaka, ka saurari wace irin gaisuwa za su yi maka. Wannan abin da za su gaishe ka da shi tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatika, shine abin da za ku riƙa gaisar da juna kai da zurriyarka. Fa qala, sai annabi Adam ya tafi ce assalamu alaikum, ya ce da mala'iku kenan assalamu alaikum. Fa qalu, sai mala'iku suka ce assalamu alayka wa rahmatullahi. Manzo Allah ce fazaduhu wa rahmatullahi, sai suka ƙara masa kalmar wa rahmatullahi. Fa kullu man yadkhulu aljanna ala surati Adam. Manzo Allah ce duk wanda zai shiga aljanna to zai shiga ne a siffar da aka halitta annabi Adam akai tsawon su zira'i 60. Falam yazal al-khalqu yanqusu hatta al-an. Amma tun daga kan annabi Adam zuwa yau halitta kuma ake rage ta, ake rage tsawonta har ya zuwa yau. Ma'ana mu ɗin nan yanzu idan an kwatanta da wani karni da suka wuce baya sun fi mu girman jiki ko tsawo, wanda za su zo nan gaba mu kuma mun fi su, har za a je kuma a samu waɗansu nan gaba sun kuma can suna ƙasa haka. Wannan hadisi haka nuna cikin Sahih Bukhari da Muslim. Babban abin da wannan ke nuna mana wato alaka tsakanin wannan hadisi da faɗin Allah ta'ala wa qulna ya Adam, muka ce ya annabi Adam uskun anta wa zawjukal janna. An ce masa ya shiga aljanna daidai abinci ko abin sha ko abin marmari, ragadan yalwatacce wanda babu kunci a tattare da shi, haisu shi ma irin yadda duk ga dama. Wala taqraba hadhihi shajara, amma kar ku kusaci wannan itaciyar. Hadhihi shajara, sai aka nuna wata itaciya. To wajen tantance wace itaciya ce wannan, malamai suka maganganu har guda shida. Kowace magana cikin guda shida nan ba wanda take da nassin da yake ƙarfafa ta. Ba abin da ya inganta cikin Alkur'ani, babu abin da ya inganta na hadisin manzon Allah da ya bayyana sunan wannan itaciyar, cewa inabi ne, cewa goruba ce, cewa dabino ne, cewa kanya ce, dinya ce, babu wani abin da ya bayyana ta. Da haka duk wani suna da za a baiwa wannan itaciya ya zanto rajman bil ghaib ne kenan, lalibai ne cikin duhu, ba nasi ne ya tabbatar da shi ba. Inda Allah ya so mu san wace irin itaciya ce da ya bayyana mana ita. Wala taqrabu hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan bishiya, fatakuna min az-zalimin, sai ku kasance cikin azzalimai ku biyu kai da matarka din. Sallatin
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fa azallahum ash-shaytan, sai shaytan ya karkatar da su ko ya gusar da su an ha gabarin aljanna. Fa akhrajahuma mimma kana fi, ya fitar da su daga abin da suka kasance a cikin sa na ni'ima da amfanuwa da abin da ke cikin aljanna. Wa qulna, Allah ce sai muka ce ihbitu, to ku sauka da kai annabi Adam da matarka da kuma Iblis din, ko kuma kai annabi Adam da matarka da zurriyar da za ku haifa nan baya, ku sauka daga cikin aljanna din. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku zai zanto abin abokin adawa ga sashi. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da dan wani wurin zama matabbaci a cikin ƙasa, wa mata'un da kuma dan jin daɗi cikin ƙasa din ilahiyin zuwa wani lokaci kayyadajje, shine ajalin da aka yanke wa kowanne shekarun da zai yi da watannin da zai akai. An fahimta ko? Wato Iblis ya fitar da su.
To wata hanya Iblis ya fitar da su? Hanya ce ta yaudara, hanya ta abin nan ta gururi, kamar yadda suratul Araf ta ba da labari, domin har rantsuwa ya musu. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. A cikin nan gurin Ibn al-Qayyim ke cewa ya ƙarfafa musu zance har da nau'in ƙarfafa zance guda biyar. Na farko alqasamu, rantsuwa, wa qasamahuma. Na biyu inna, wanda ya buɗe jumla din da ita. Na uku kasancewar jumla din jumla ce ismiya, inni lakuma laminan nasihin. Na huɗu wajen annasihin sai ya kawo ismul fa'il a madadin ya kawo fi'ili, wanda ismul fa'il ya fi nuna luzumi saboda fi'ili. Da ka ce qama da ka ce qa'imun, gara ka ce qa'imun ya fi cikakken ma'ana sama da ka ce qama. Wato akwai miji tsakanin qama zaidun da zaidun qa'imun kenan. Wato sannan kuma abu na huɗu kenan ko na biyar, da sai ya aka gabatar da aljar wal majrur, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin a madadin laminan nasihin lakuma. Sannan kuma wani ƙarin abin da din aka shigar da lam ta tauhidi a cikin khabar din zancen laminan nasihina. To kaga a nan gurin ka samu mutum a cikin aljanna ya maka irin wannan rantsuwar, kana da hujjar da za ka kare tashi a cikin aljanna fa ka gan shi? Ba ka da hujjar da za ka kare tashi. Saboda haka abin da ya yaudara annabi Adam da shi kenan. Shi bai tsammanin a wannan lokacin ba a taɓa samun wani mutumin banza ba, bai taɓa tsammanin wani zai rantsu da Allah kan karya ba. Sannan kuma Ibn Taymiyyah ya sake bashi wata mafita, ya ce wato muqarana yayi tsakanin maslaha da mafsada. Lalle akwai mafsada cikin saba umarnin Ubangiji da ya ce la taqrabu hadhihi shajara, amma kuma akwai maslaha a cikin cin wannan itaciyar in an ba abin da Iblis ya faɗa masa da ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, kana so in nuna maka wata itaciya ta dawwama wadda duk wanda ya ci zai zama dawwamamme ba mutuwa, wa mulkin la yabla, da wani mulki zama na dindindin. To kaga a nan gurin ga mafsada shine saba umarnin Allah, nan ga maslaha shine khuludi cikin ni'imar Ubangiji, sai rinjayar da ɓangaren maslaha ala al-mafsada. Wa qasamahuma inni lakum wa min nasir allati fadallahuma bi gurur, sai ruɗe su da daɗin zance. Ƙarshe sai suka ci itaciyar su biyu, da annabi Adam da matarsa Hawwa. Fa akala min hafa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ubangiji ta'ala ya faɗakar da shi, ba na hana ku cin wannan bishiya ba kai da matarka, ba na ce kar ku kaza ba, na ce kar ku kaza ba. To sa'ilin nan kuma sai ya sake dawowa cikin halin da ya samu cikin nadama, wato na abin da ya faru gare shi. To daga lokacin sai suka rinka roƙon Ubangiji, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangiji, mun zalunci kawunan mu, idan baka gafarta mana ba, sai baka dukkan mu da rahama gare mu ba, to lalle za mu kasance cikin wato tababbu. Shine nan Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Adam sai ya karbo waɗansu kalmomi daga wurin ubangijinsa wanda ya amfani da su wajen istighfari. Fataba alaihi, wato sai Allah ya karɓi tubansa, innahu huwa tawwabur rahim, lalle sai Allah mai karɓan tuba ne. Wannan kalmomi da ya karɓa su ne can da muka karanto na cikin suratul Araf, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To abin tambaya a nan gurin, annabi Adam da matarsa aka hana cin wannan bishiya, aka ce wala ta qaraba, kaga alifu tasniya, kuma su biyu sai dan yaudara har suka ci. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin fadallahuma bi ghurur, kuma su biyun suka ci. Falamma zaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma adu mubin. Ma'ana kaga duk alifu tasniya ta mime, kuma su biyu suka yi istighfari, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amma tare da haka sai Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi. Ba kawo maganar Hawwa ba, ba ce fatalaqa Adamu wa Hawwa min rabbihima kalimatin fataba alaihima, tsarin ta bai faɗa haka ba. Ma'ana an karɓi tuban shi kenan, ita ba karɓi tubanta ba. To shine malamai suka ba da ansar cewa dukkan su an karɓi tuban su, amma a nan gurin ƙarshen kissar a nan ya dace da mabudin kissar.
Cikin mabudin kissar abin da Allah ya ce wa qulna ya Adamu, kaga shi kada aka kira, uskun anta, sannan aka ce wa zawjukal janna, tana biye da shi kenan. To can gurin ma fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, nan ma tana biye da shi kenan, ko ba a faɗa ba? Tana biye da shi ko ba a faɗa ba? Ina fata an fahimta. To kuma akwai wani abin tambaya ƙarƙashin ayar. An ce da shi shiga cikin aljanna ya ci daga duk abin da ke cikin shi da matarsa in banda itaciya guda ɗaya. Ƙarshe shi dan ya zo ya fitar da su, fa zallahum shaytanu fa akhrajahuma mimma kana fihi. Har Allah ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. An gane ko? Zai sake maimaita ma kalmar ihbitu, bari mu faɗi ta sannan sai mu faɗi iskalin. Allah ce qul nahbitu.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Qul nahbitu minha jami'a, muka ce ku sauka ku duka gaba ɗayan ku. Shine malamai suka ce ihbitu mutum uku zuwa abin da ya sama kenan, ya shafi annabi Adam da Hawa da kuma Iblis. Waɗansu kuma suka ce a'a, lafazin da annabi Adam da Hawa wa ake, amma an ce ihbitu dan girmama su, sai aka ba su lamirin jam'i bayan ko su biyu ne. Waɗansu suka ce a ana kaddara abin da za su samu na zurriya a ban kasa bayan sun sauka, da haka aka ce ihbitu minha, ku sauka daga cikin aljanna jami'an gaba ɗayan ku. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, idan shiriya ta zo muku daga gare ni, faman tabi'a hudaya, to dukan wanda ya bi shiriya ta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu jin tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce kuma suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawama a cikin ta. Allah ya tsare mu. To a nan abin da nake son kawo shine maganar aljannar da aka ce annabi Adam ya shiga ciki, kuma ƙarshe aka ce ya fita daga ciki. Wata aljanna ce wannan? Shin ita ce aljannan nan da aka yi alkawalinta ga mummunai cewa dukkan wanda ya aike na gari zai shiga? Masal jannati allati wu'ida almuttaqun, ita ce wannan aljannar ko kuma dai wata aljanna ce daban wadda ba wadda aka yi alkawalinta ga masu takawa ba? Anan sai malamai suka maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce kai, wannan aljanna ta duniya ce, domin aljannar lahira idan an shiga ba a fita, la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin, in an shiga ba a fita. Yaya za a yi kuma annabi Adam ya shiga ya fita? Wannan ya nuna ba ita ce ta lahira din ba. Sannan aljannar lahira sai an yi aiki da ibada a shiga, bayan mutane sun shiga za a ce za an bi makanu ya malun. Shi ko annabi Adam bai riga ya aikin kuma ba, yanzu an shigar da shi ciki. Lalle ya nuna ba aljannar gidan lahira ba ce ba. Sannan kaza, sannan kaza, suka ta kirgo abubuwa da dama na iskalat. Suka ce sannan aljannan nan ta gidan ta lahira wadda aka yi alkawarin ta ga mummunai a sama take ba a ƙasa take ba. Mun ko gani ta ƙarƙashin nasi an halitta annabi Adam daga cikin ƙasa. Hadisi ma ya tabbata cikin wato na cikin at-tabaqat na Ibn Sa'ad cewa ma daga dukkan nau'ikan ƙasa ne aka halitta annabi Adam, yankin da yake fari da yankin da yake baki, yankin da yake mai ƙarfi, shi yasa ƴaƴansa ma suka zama haka, wani fari, wani baki, wani ja, wani wankan tarwada, wani jarumi, wani rago. In ka ga rago wato wanda aka halitta daga sahara, sahara ke mai ƙarfi, dutse dutse ke da ko haka. Haka ba annabi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce. Ma'ana yadda ɗabi'ar ƙasa take haka ɗabi'ar ƴan adam ɗin da ke kanta take. Suka ce to ya tabbata abin da aka halitta annabi Adam kenan daga cikin ƙasa, ba mu ga wani nasi ba da ya ce an ɗauke shi daga ƙasa an kai shi sama. In ko da har an ɗauke shi daga ƙasa an kai shi sama cikin aljannar sama, to da wannan yana cikin babbar ni'imar da ya kamata a ambace ta cikin jerin ni'imomin da Allah ya masa. Wannan shine hujjar su da waɗansu dalilai masu yawa da suke kawowa. Waɗansu malaman suka ce a gaskiya aljanna da aka shigar da shi ita ce waccan aljanna. Maganar ku cewa wato ainihin wai bai yi aiki ba an shigar da ita, Allah madaukakin sarki ba fa'alun lima yuridu ba ne, ba zai shigar da wanda bai aiki ba ya ga dama, ya ga dama ya shigar da shi.
To ko me ku za ku zo ku ce haka? Amma kun ce yayi laifi, Allah ya ce fatalaqa adam bi rabbihi kalimatun fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Ma'ana dai zai iya shiga cikin ta koda bai yi aiki ba. A taƙaice dai maganganu ne masu tarin yawa. Ibn al-Qayyim ya tattara waɗannan maganganu guda biyu tare da dalilan su cikin littafin Miftahu Daris Sa'ada da kuma littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah. To amma da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa shi dai a iyakacin sanin sa bai san wani magabaci ba cikin salaf Ahlus sunnati wal jama'a da yake inkarin cewa ba aljannar nan ta sama wadda aka tanadar wa mummunai ce aka shigar da Annabi Adam ba. Yace duk wanda ka ce wata aljanna ce a ƙasa ko a India ko a Dimashqa ko a ina ne, wata aljannar duniya ce, mulhidi ne. Sheikhul Islam ya kausa harshe akan wannan ƙwarai da gaske. Amma ba haka ba ko magabata waɗansu daga cikin da suka yi maganar, sai dai makura a ce wacce maganar ta fi wannan ƙarfi. Duk dai wanda yake so ya more ya ga dalilan bangarori guda biyu ya koma waɗancan littattafai da na ambata, Hadil Arwah ila Bilad al Afrah ko kuma Miftahu Dar Sa'ada. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Lalle dukkan waɗanda suka kafirta suka ƙaryata ayoyinmu, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta kuma suna masu dawama a cikin ta. Allah tsare.